Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Na san a kowace rana sunansa yana cikin wanda ya ɗauki nauyi a nan hidima. A kowace rana na san yakan yi providing abinci na mabukata mutum 4,000 zuwa 5,000 a duk wayewan gari. A duk wayewan gari, waɗanda ni na sani, banda abubuwan da ni ban sani ba. Waɗanda ban sani ba, lokaci sai na gamu da wasu su ce da Allah a mana godiya zuwa wajen wani. To irin wannan suna nan da yawa. Wannan ɗin ma ba shi ya gaya min ba. Dole na sani ta hanyoyin waɗanda suke raba taimakon da wanda suke haɗa list. Tukunna wani, amma ba haka ba, ba a ma sani da. So wannan shine abun sha'awa, shine in za mu yi aikin alheri kar mu takaita a wuri ɗaya. Aran ma zai zo ya ja baki, idan yana da hali zai sayi dibino kwano ɗaya ba wa mabukata su yi buɗe baki. Idan ya samu buhun shuga guda ɗaya zai auna kwano 10 ya ba da sadaka. To haka ake aikin alheri. Kar mutum ya takaita ga guda ɗaya, don ba mu san me za mu yi Allah ta'ala ya mana rahama ba. Dole mu yi ta lalume a cikin me? A cikin haske. Har wata ran mu damki abin da za mu dace da dalilin wannan sai Allah ta'ala ya mana rahama. So shi yasa ba a sakewa akan aiki na alheri. In ba haka ba ai muna da hidima da yawa da za ta hana mu zo nan mu zauna mu ce qala Allahu qala Rasulullah, amma ba mu taɓa denawa ba. A kowane hali sai mun takura lokacin cikin taimakon Allah mun zo mun zauna mun karanta, don ba mu san a cikin dukkan ayyukan da muke yi wanne ne Allah zai kalle mu da idon rahama ya gafarta mana dalilinsa ba. Kuma daga cikin muhimman ayyuka a wurin Allah shine akwai karantar da addini. A zauna a karantar da mutane a ce Allah ya ce, annabi ya ce. A cikin mafi darajar ayyuka a duk duniya wannan iya cikin as-sabiquna al-awwaluna. Shi yasa priority da aulawiyya namu da muhimmancin sai yasa a kowane hali mukan daure sai an zo an karantar da ikon Allah. Kuma muna addu'a Allah ta'ala ya sa karantarwa din ya zama karɓaɓɓe ne a wurinsa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna cikin watan Ramadana, yau darasi na farko. A ina muka tsaya a ramma? Waye zai gabanin aramma wani ya tuna mana? Dakata tukunna aramma ko a ɗan yi haƙuri. Aya ta 250 da 252 shine wanda aka tsaya a kai ko? A kan za a tashi a ta nawa? Za a tashi a aya ta 253. Aramma shine alkali, ka amince da haka?
Eh, na yadda.
To aramma ya yi alkalanci ya ce shikenan an ba ku hukunci. To tun da haka ne kun dace. Muna cikin sura ta biyu a cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Kuma wannan shine kamar da faɗa tafsiri shekara na shida a cikin Ƙur'ani a wannan masallaci din. Mun yi Fatiha kuma mun yi Baƙara aya 252 a cikin shekara 5. Yau shekara ta shida za mu tashi akan aya ta 253. Fatan mu Allah ya karɓa. A kuma gabanin nan ina aiki da damar ina taya mu murna na zuwan watan Ramadan.
Zuwan watan Ramadana alkhairi ne mai girma da ke bukatan a riƙa taya musulmai murna na zuwan wannan wata mai albarka. So da haka ina taya murna, ina mana fatan alkhairi. In abwabul janna wasu fidati shayatin, kamar yadda hadithi ya zo cikin Sahihun Nasa'i, hadithi na 2105, yana cewa sai ya zo ya samu sahabbai an ga wata, sai ya ce ya zo muku mai albarka watan Ramadan, wata mai albarka ya zo muku wanda a cikinsa ake wangala ƙofofin aljanna. Bi ma'ana shiga aljanna yana da sauƙi a watan Ramadana fiye da kowane wata. Ana kuma kulle ƙofofin wuta, babu wani wata da wuta shiga wuta ke da wahala irin watan Ramadana. Shi yasa idan ka ga mutum a watan Ramadan iya saɓon Allah, bayan an ɗaura shaidanu, malamai suka ce to shi ma shaidanul insi ne, shi ma a cikin mutane shaidan ne. Amma shaidanul jinni ai Allah ta'ala yana ɗaure mana su. Wasu fidati shayatin. Kuma a cikin wannan wata akwai dare ɗaya wanda yake albarkarsa ya fi watanni 1000. Annabi sassa sai ce duk wanda aka haramta masa albarka da alherin da ke wannan wata da wannan dare ɗin, to an haramta masa dukkan alheri. Dukkan alheri an haramta wa mutum. So wajibi ne mu yi ƙoƙari da kada a haramta mana alherin da ke cikin wannan wata mai albarka. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan kuma mu sani cewa wata na Ramadana ba yadda muka saba a al'ada wai azumi shine kamewa daga ci da sha da mu'amala da iyali ba. A'a, azumi sai an kame daga abin da baki ke faɗa, ido ke kallo, kunne ke ji. Duk wannan ya shiga cikin azumi. Kamar yadda muka sani, hadisi ingantacce ya ce inna siyam laysa min al-akli wash-shurb, innama siyam min al-laghwi war-rafathi. Hadisi ne cikin Sahihul Mawarid, hadisi na 741, cewa shi azumi ba wai kamewa ne kawai daga ci da sha kadai ba, a'a, bayan su sai an kame daga allahu, dukkan yashashiyar magana. Ba kai ba zagi, ba kai ba cin mutuncin wani, ba kai ba yi wa wani kazafi, ba kai ba duk waɗannan abubuwan ba aikin mai azumi ba ne. Yasa in wani ma ya maka kace masa to ai ni ina azumi kawai, inni sa'iban, ai ni mai azumi ne. In ya ce shi ma yana azumi, sai ce to ni dai ban sani ba, ina maka magana akan nawa ne, ni dai ina azumi. Don haka hakikanin ma'anan azumi sai mun kame gabanmu daga dukkan wani nau'i na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ma su ne muhimmai din fiye da kamewa daga ci da sha ɗin. Saboda me? Saboda hakikanin azumi daman amana tarbiyya ce. Tarbiyyar nan bata takaitu akan kamewa da ci da sha ba, tarbiyyar ta kai zuwa ga tarbiyyar ido, tarbiyyar kunne, tarbiyyar baki, tarbiyyar hannu, haka tarbiyyar kafa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So muna cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala. Bara mun tsaya a aya ta 252, yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan aya ta 253 zuwa inda Allah ta'ala ya kaddara za mu tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Jazakumullahu khaira. Aran ma idan yana karanta Qur'ani yana tuna mini da Sheikh Mahmud Khalil Husari rahmatullahi alai. A muryar ta aran ma ne, amma in ka kula za ka ga akwai mix da karatun Sheikh Mahmud Khalil Husari. Ana ta'assartu bihi jiddan, na tasirantu da shi musamman wajen ƙaunar karatunsa. Sheikh Mahmud Khalil Husari rahmatullahi alai, ana ta'assartu bihi jiddan. A dai zamani na yanzu, ban san baya ba, a dai wannan generation waɗanda Allah ya sa muka ji muryarsu ko muka rayu da su, a dai duniya ban san wanda ya fi shi ya karanta Ƙur'ani ba. In arama yana da wanda ya fi shi sai in sani.
Ni ma shine nawa.
Arama ya ce shi ma shine nasa a duniya. Mun yi manyan mashuran karatun Ƙur'ani a duniya. Akwai Sheikh Mustapha Ismail, ya rasu wajen akalla shekara kusan 40. Akwai Sheikh Siddiq Manshawi, shi ma ya rasu tun 1969, don ba yanzu ba ne. Shi ma ka ga rasuwarsa sama da shekara 52 zuwa da uku. Akwai Sheikh Abdulbasit Abdulsamad, akwai Sheikh Khalil Mahmud Husari, akwai Sheikh Mahmud Aliyu Banna. Waɗannan su ake kiransu a wannan generation su ne wai turakun ƙur'ani na zamanin. Su ne turaku. Sheikh Husari shi ya fara karanta ƙur'ani da aka yi recording complete set a ƙur'ani a cassette. A ce an karanta set na ƙur'ani, shi ya fara yi a duniya. So da haka su arama da suke mana yanzu suna koyi da waɗanda suka rigaye su ne. Shi ya fara yin wannan. Waɗannan su ake kiransu turakun ƙur'ani na wannan zamani din. Musamman in ka san ka'idar karatu kuma da kira'ar da Allah ya musu baiwa da shi na su canja daga wannan karatu zuwa wannan karatu, daga wannan karatu zuwa wannan karatu. Allah ta'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyautata namu bayan nasu, duka sun rasu. Na'am. Allah ta'ala ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni, faddalna, mun fifita, ba'dahum, sashin su, ala ba'din, akan sashi. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ta'ala ya masa magana, kalimullah kenan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce kuma an ya ɗaukaka sashin wasu a cikinsu akan daraja daraja, wani ya fi wani daraja. Wa ataina, mun ba wa Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba wa Isa ɗan Maryam, Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryama, al-ayat al-bayyinat, ayoyi bayyanannu. Wa ayyadnahu, muka karfafe shi, bi ruhil qudus, da wannan rai wanda yake mai daraja mai tsarki. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, da Allah ya so waɗanda suka yi yaƙi a bayansu da ba su yi yaƙi ba bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi ta yawan saɓani da bai da asali. Faminhum, daga cikinsu aka samu wasu, man amana, wanda suka yi imani da Allah. Wa minhum, daga cikinsu, man kafar, wasu suka kafurce. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yaƙi ba, walakin Allah, sai dai Allah, yaf'alu, yana aikata, ma yuridu, abin da ya so ne. Wannan aya tana karantar da mu manya-manyan darussa. Daga cikin manyan darussa da take karantar da mu shine duk ababen da Allah ya halitta a duniya wani ya fi wani daraja. Duk abin da Allah ya halitta a duniya wani ya fi wani daraja. Na biyu, a cikin manzanni da Allah ya turo bayyana mana wasu ma sun fi wasu a cikinsu daraja. Baya ga wannan sai babu misalan wasu manzanni da Allah ya ba su wasu irin mu'ujizozi. Waɗannan mu'ujizozi don su zama darasi ne gare mu na mu gane cewa lalle waɗannan annabawa ba annabawan zuƙi ta malla ba ne, annabawa ne na gaskiya, don abun da suke yi gama garin ɗan adam da ba annabi ba manzo bai sai aikata su ba. Sai kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk da matsayin annaba da manzanni suna neman taimakon Allah, suna neman a kawo musu ɗauki.
Shi yasa Allah ya ce sai muka kawo musu ɗauki, muka taimake su. Kuma Allah ya bayyana siffar mutane. Ba za a taɓa yiwa duk duniya ya zama fahimtar mu ɗaya ba ne. Wani zai yadda akwai Allah, wani ba zai yadda ba. Wani zai yadda akwai Allah din, amma fahimtar sa daban, wani kuma fahimtar sa daban. Shi yasa Allah ya ce mutane ba su zama tsari iri ɗaya. Duk wannan da ƙarshe Allah ya ce yana aikata abin da yake so ne, wato Allah ba kowa ya zaɓi abin da yake so, sai an je lahira ya saka wa kowa bisa ga yadda ya dace da kuma kyan niyyarsa. Allah ya sa mu dace ya kuma kyautata niyoyinmu. Allah ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni. Asali kalmar tilka ismul ishara ne, wato sunan nuni, ka ce wancan. Amma in ka ce tilka wancan a Larabci iya ishara ga mace ce. Idan namiji ne sai ka ce me? Zaka ko zalika, kamar aya ta 2 a Bakara, zalikal kitabu, wancan littafin. Kaga littafi namiji ne sai aka ce zalika. A nan tilkar rusul, su manzanni, akwai mace a cikin manzanni? Amma sai aka ce waɗancan manzanni, kuma aka yi nuni da ishara na mata. Menene dalili? Amsa na wurin malaman nahawu. In ka ce a ƙa'idar Larabci kalmar rusul su ne manzanni guda ɗaya, sai a ce me? Ar-rasulu, ko a ce al-mursal. Allah kuma huwal mursil, mu kuma al-mursaluna ilaihim. Allah shine al-mursil, wanda ya aiko. Annabin da ya aika shine al-mursal, shine ismul maf'ul. Wanda kuma aka aiko gare mu, mu ne wanda aka aiko, al-mursal ilaihim. Sannan littafin kuma shine al-mursal bihi, wanda aka yi aike da shi. So kaga a nan guda ɗaya ar-rasul awil mursal, jam'i sai a ce ar-rusul ko kuma me? In ka ce ar-rusul ya zama jam'u taksir. So a ƙa'idar Larabci jam'u taksir wanda yake ba jam'ul mu'annathi salim ba, ba jam'u muzakkari salim ba, jam'u taksir. Jam'u taksir shine jam'i da aka yi da aka karya surar asali a asalin mufradin kalma da. So da kan kace ar-rasulu sai kace ar-rusul, ai kaga an canza siffar asalin kalma. To duk abin da ya zo a jam'u taksir ya halatta a yi isharansa ga mace. Yanzu kace malak, mala'ika, ɗin kace al-mala'ika, za ka yi cewa ja'atil mala'ikatu a Larabci yayi. Saboda me? Saboda al-mala'ikatu ya zo menene? Jam'u taksir ne. Za ka yi cewa ja'atil mala'ika, za ka yi cewa ja haka, za ka yi ɗaukan zai ko da jam'u mu'annathi salim ne yana iya zuwa da mufradi. Za ka yi cewa misali ja'atis sahabatu a Larabci yayi, ja'a sahaba yayi, ja'al mala'ikatu a Larabci in kace ja'atil mala'ika yayi, in kace ja'a arabiyun yayi, in kace ja'atil arabiyun yayi, saboda arabiyun jam'i ne. Qalatil arabu
Amanna.
Ai kaga ba ce qala al arabu, sai ka ce qal, saboda me? Saboda jam'u taksir ne. So a ka'ida ya zo da tilkar rusul, saboda me? Saboda ar-rusul jam'u taksir ne. To ya halatta a yi nuni gare shi da siffar mace, shi yasa aka ce tilkar rusul. Me yasa aka ce waɗancan? Saboda dukkaninsu sun wuce ake ba mu labarinsu. Ko mun rayu da su? Annabawa da Allah ya kira mana a Ƙur'ani guda 20 da nawa da biyar alal aƙalli, akwai wanda muka rayu da su? Babu wanda muka rayu da su. So kula ga wannan, tunda duka sun wuce sai aka ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni. Faddalna ba'dahum ala ba'd, shine ja'alna ba'dahum afdal min ba'd min adadil atba war risala wal maqam. Ta ɓangaren adadin mabiya, ta ɓangaren risalar da aka ba su, ta ɓangaren mu'jizozin da Allah ya ba su, da ɓangaren matsayin da Allah ya ba su. Wasunsu sun fi wasu. Wannan abin da ke bayyana mana shine duk duniya ba a taɓa zama iri ɗaya ba, dole wani ya fi wani. Amma idan Allah ya ɗaukaka kan wani, kar ka ɗauka wayanka ne ko daraja ya sa ka fi shi. Yanzu wani iya da direba, idan direban sa ya kama shi haka ya riƙe, tsakani da Allah sai dai ya bayan gida ba haya a wannan sa, bai sai ya ƙwace ba. Kaga in kuɗi yake ba da arziki da inda ƙarfi ka yake ba da kuɗi, ai da direban ya fi shi kuɗi. Amma sai shi Allah ya ba shi kuɗi, bai ba wa direban ba, shi yake tuka shi. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ɗaukaka mutum idan aka yi ba iya nufin ya fi kowa ba ne, iya nufin Allah ya yi ne don ya jarraba shi.
Shi sai ya ce faddalna ba'dahum ala, kuma hatta a cikin mutane da manzanni duka haka ne. A cikin mutane Allah ta'ala yakan zaɓi wasu sai ya mai da wasu daga cikin musulmai muminai, wasu muminai muhsinai, wasu muhsinai su zama manzanni. Hatta a cikin mala'iku Allah ta'ala yana zaɓa, a cikin mutane yana zaɓa, a cikin mala'iku yana me? Yana zaɓen manzanninsa. Har ma daidai min aya kai.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi, Allah ya ce yana zaɓa, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, rusulan, manzanni, wa minan nasu, a cikin mutane ma yana zaɓa. Wannan cikin suratul hajji kenan, aya ta 75. Allah yana zaɓa a cikin mala'iku ya maida wasu darajar su tafi wasu, a manzanni wasu tafi wasu. Ya tabbata a sunna darajar mala'ika Jibril tafi dukkan sauran mala'iku. Babu mai darajar mala'ika Jibril. Mafhum? Tayyib. Don haka a cikinsu Allah yakan ɗaukaka wani akan wani. A cikin mutane haka ne, a cikin manzanni ma haka ne. Ko aji ɗaya kuke, sai Allah ya ɗaukaka wani akan wani. Ko da matsayin ku ɗaya ne, sai Allah ya ɗaukaka wani a cikin naku akan saura ɗin. Ko aji ka shiga sai ganji akwai class rep, shi yake kula da ajin. Idan kai latti sai ka zo ka same shi, ana haɗa attendance, da Allah ya haƙuri, kuma colleague ɗinka ne, tare kuke karatun, amma tun da shi ke rubuta suna lokaci sai ka mar fadanci. In ba haka ba sai maka sunanka cikin wanda ba su zo ba, kuma bai fi ka da kuma ba, dukkaninku ajin ku ɗaya ne. To haka sunnar Allah take. In kun haɗu a cikin mota tafiya ɗaya kuke abokane, ku huɗu ko ku biyar, ɗaya ke tuƙa ku. A lokacin wannan ɗayan yana da daraja a kanku, yana riƙe da stiyari. In ba Allah ya kare ba sai sa ku a hatsari in ya ga dama. To a lokacin shugaba ne. Shi yasa ko musu ba a so ka yi da direban ka, ka bari sai kun sauka. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya masa magana. Wane ne Allah ya masa magana? Wanda ya fi shahara shine Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya kira sunansa a Qur'ani akalla sau nawa? Na'am, sau nawa? Wan nawa? Eh, bai kai haka ba. To na ba ku assignment, amma bai kai ba. Na ɗari da ɗari na ashirin da nawa? 24. To ai ko a cikin Bakara akwai 13. Ya ce 134. Kun amince? A to in ka ce baka yadda ba ko sai ka kawo hujja. A magana mafi inganci sunansa ya zo 136 a Ƙur'ani. Shi ne ake kiransa Kalimullah. Annabi Musa alaihi salam shine Kalimullah, minhum man kallama Allah. Ya fi shi yasa ba shi ke cewa Musa kallamu. Wannan Kalimullah din shine wai Musa kallamu. Saboda wannan ɗaukaka ce. Saboda hatta cikin manzannin ba kowa Allah ya magana da shi ba. Amma Annabi Muhammad ma fa Kalimullah ne. Shi ma ya tabbata a sunna. Ayin ka duba hadisin Isra'i da Mi'raji, aya ta farko a cikin Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ai ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ya haɗa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Idris, ya je wajen Allah kuma Allah masa magana a magana mafi inganci. So da haka shi ma ya ji maganar Allah. So da haka Annabi Musa shi fi shahara da dai Kalimullah, wanda Allah ta'ala yake magana da shi a lokuta da dama, kuma kai tsaye kan yi magana da shi subhanahu wa ta'ala. Wannan misali ne na Allah ya ɗaukaka darajar wasu manzanni akan wasu. Shine tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Daga cikinsu akwai wanda darajar ta ɗaukaka darajarsa har Allah ta'ala ya masa magana. Allah yana magana da shi kai tsaye. Yanzu idan aka ce sarkin garin ku kai tsaye kake zuwa wurinsa ba shamaki, ai daraja ce. Shi yasa wanda yake zuwa wajen shugaba ya kai sako ya fito da amsa, ko da darajarsa a matsayi bata kai taka ba, wani lokaci iya da gatan da kai baka da shi. Saboda me? Saboda rashin shamaki tsakaninsa da shugabanka ko wani abin da ya kama da haka. So shi Annabi Musa kai tsaye Allah ta'ala yake magana da shi. Baya ga wannan, wa rafa'a ba'dahum darajat.
A cikinsu kuma Allah ya ɗaukaka darajar wasu. Bayan wani na magana da Allah, to akwai wanda Allah ya ba su ƙarin darajoji. Su ne waɗanda magana mafi inganci guda biyar waɗanda ake gani su ne suka fi kowane annabi daraja. Arama, za ka yi kawo mana koda misalai a Ƙur'ani?
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Jazakumullahu khaira. Aya ta farko, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, wata sura kenan? Suratul Ahzab, aya ta nawa? Zai zama aya ta 7. Wa idh akhadna, kaga lokacin da muka karɓa, muka damka, mithaqahum na manzannin, wa minka, sai Allah ya ce da kai. Wane ne kai din? Annabi Muhammad, dan da shi ake magana. Wa minka, da kai, wa min Nuhin, da annabi Nuh, da sai kuma wa Ibrahim, annabi Ibrahim, sai wa Musa wa Isa. Kaga waɗannan guda biyar su ne ulul azm, su ne kuma aka maimaita a aya ta biyu da ya kawo shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Wannan zai zama wata sura ita? Zai zama cikin Suratu Shura, aya ta 13. Shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta gare ku daga addini, ma wasa bihi Nuhan, abinda aka yi wasiya da shi ga annabi Nuh, wallazi auhayna ilayka ko wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa, wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ko. Kaga guda biyar: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka, annabi Muhammad, wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam an aqimu dina wala tatafarraqu. Kaga waɗannan guda biyar su ne ulul azmi. Duk sauran manzanni darajar su bai kai waɗannan guda biyar ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuh. A cikin manzannin waɗannan guda biyar sun fi kowa daraja, su ne ulul azmi minar rusul. Wato a manzannin su suka fi kowa ɗamara, wato darajar farko su Allah ta'ala ya bawa. Duk wani mutum ma da ya samu ɗaukaka a manzanni din, to bayan waɗannan guda biyar ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ware su, shine wa rafa'a ba'dahum darajat. Hatta a daraja wasu sun fi wasu daraja. Ai in an je filin kiyama kuma gaba ɗaya annabi Muhammad shine shugaban nasu, sallallahu alaihi wasallam, saboda shi kadai zai iya zuwa gaba ga Allah ya roƙa mana ceto. Shi yasa a ka'ida idan ka fahimci addini baka hasada da wanda Allah ya ɗaukaka. Yanzu duk yadda kai ba za ka raba arama da tilawan Qur'anin nan ba, ba da za ka yi koka ce ta. To haka Allah yake. Shi Allah idan yi abu ba a iya challenging ɗinsa. Duk abin da ya yi, ko a karɓa ko a imani ko a ɓata lokaci, amma abin da Allah ya hukunta ba mai iya kalubalantar Allah. Kuma ba za a taɓa zama haka a duniya ba, dole sai an tashi wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Haka duniya ta fara, haka za ta kare. Kuma duk matsayin da ka kai din sai ka ga akwai wanda ya fi ka. Sai kana ga wane babba ne, sai ka je wani taro sai ga babban ashe ɗan ƙarami ne. Saboda me? Saboda kowane wuri da inda darajar take. Mafhum? Tayyib. Don haka an ɗaukaka wasu akan daraja, wasu sun fi wasu daraja. Allah ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, mun ba wa Isa ɗan Maryam albayyinat. Kalmar wa ataina Isa, kaga wa ataina fi'il ne, sannan wa fa'il na din shine matsayin fa'ili din. Isa ibn Maryama shine al-maf'ul al-awwal. Albayyinat wannan kaga an kira me? An kira sifa, ba kira al-mawsuf ba. Sai mu kaddara wa ataina Isa ibn Maryama al-ayat al-bayyinat. So sai zama al-ayat al-bayyinat, zaka al-ayat shine muqaddar. Wa ataina Isa ibn Maryama al-bayyinat, wa ataina Isa ibn Maryama al-ayat al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sai muka ba wa Isa dan Maryam. Shi sa Allah ta'ala ya Ya bayyana mana ayoyi da yawa a Ƙur'ani cewa shi ya aiki Annabi Isa, kuma ya ce manzo ne, kuma zuwa ga wa aike shi? Zuwa ga Banu Isra'ila. Shi manzo ne zuwa ga Banu Isra'ila. Isa alaihi salam manzo ne ga waye? Banu Isra'ila, kuma yana cikin annabawa biyar da suka fi kowa daraja a duniya. Kuma Allah ta'ala ya bayyana mana irin ayoyin da ya bashi. Arama zai ba misali.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم.
Sake wa rasulan.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم.
Anni jitukum bi
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Wannan sura Ali Imran aya ta 49. Sai dai mu'jizan Qur'ani. Akwai kalma ɗaya da ban nutsu da yadda aran ma ya karanta ta daga farkon ayin, iya farkon aran ma ya saki daga farkon.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة بآية من ربكم.
Jazakumullahu khaira. Mu'jizan Qur'ani ne. Hankali na bai wurin, amma da ya ce bi bayyana tun ɗin nan, sanda na ji jini na ya dan motsa. Kuma shi yana karanta, abu mamaki, bai nutsu da abin da ya karanta ba. A daidai wurin jikinsa ya yi sanyi, amma da ya gagara gane me matsalar. Wannan shine mu'jiza ta Qur'ani. Wannan cikin Ali Imran aya ta 49 Allah bayyana mana da ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, ya bayyana mana ayoyin da ya ba Annabi Isa. Wa rasulan ila bani Isra'ila, manzo ga banu Isra'ila, anni qad ji'tukum, ya ce na zo muku bi ayatin min rabbikum, da ayoyi daga wajen mahaliccinku. Ga irin mu'jizozi, ayat su ne mu'jizat, wato ga mu'jizozin da Allah ya ba Annabi Isa. Bi ayatin min rabbikum, na farko anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, ina ɗaukan tabo sai ya suranta siffar tsuntsu, sai ya yi tsuntsu da tabo, kuma sai ya hura wa tsuntsun nan rai, fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Kaga ba da izinin sa ba ne, da izinin Allah yake yi. Shi annabi ne manzo, amma abun da yake na kera tsuntsu ya hura masa da sai ya ce bi iznillah, da izinin Allah ne. To kaga wannan mu'jiza ce ta Isa alaihi salam. Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idnillah wa ubri'u al-akmaha, wanda aka halicci aka haife shi a makanta, da makanta ya zo duniya, Annabi Isa yana iya warkar da shi idan sai gani. Wal abrasa, wanda aka haifa da kuturta ko wani ciwo da ya kama da wannan irin na kora, in aka zo wajen Annabi Isa take sai warkar da shi. Amma da me? Shi ma bi iznillah din ne, sai da izinin Allah. Izinin Allah. Sannan me? Yana iya fara yadda matattu ma da izinin Allah. Sannan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Idan Annabi Isa ya zo ya kalli cikin arama zai faɗi da me yayi sahur. Zai ce arama ka ci kaza a sahur, kai mai tafsiri, kai kuma cikin ka kaza ne, ba sai na faɗa ba ko? Sai mu yi malam mai kawa'idi wa sirru fi ma yusarru fihi. So idan ya zo shi sai ya ce to wane ka ci kaza, duk nan sai ya gaya wa kowa mai ci, gashi nan ga alamar naka ya dan nike ma, ga amma ga abun da ya saura a cikin naka, ga alama, ga dan alamar masara masara, Wani ga ɗan dibino dibino a ciki, haka zai faɗa. Kai ka sha kunu, ga ɗan burkudun kunun a hanjinka. Duk yana wannan. Kaga in yanzu sai tona mutane asiri, sai ka zo ka yi gaye ka zauna, sai ce ga dumame a ciki. Ai aiki ya jika. Amin. Kuma wa matar da shiru na fi buyutikum, ba fa nan ya kare ba. Abinda ka ɓoye a sto sai ya faɗa. Ya ce sto ɗinka wane, kai akwai shinkafa wajen kwano 3 ne ya saura, wane kuma wajen buhu 13 ne, amma fa makwabcinka buhu 1 ne ma'ana sa ba za ka kara masa ba, shi kuma wancan ko kwano ɗaya bai da shi. To ba a nan ba, abin da ka ɓoye a gida ma zai faɗa. So a yanzu malamai suka ce sai ka ce zai faɗa abin da ke akawun ɗinka, balance account ɗin aran ma a banki kaza kaza ne. Duka waɗannan mu'ujizat ne da Allah ta'ala ya ba Annabi Isa don me? Don ya je wajen jama'ar su gane, in sun gan shi da hannu biyu, kafa biyu, ido biyu, kunne biyu, su gane bayan nan fa Allah ba shi wani abin da ya fi ƙarfin su, ya zama gama gari. Mafhum? Ya zama gagara ba ɗau. To su ne mu'ujizozin da Allah yake ba wa manzanni. Sai ku gansu yanayin halittar su irin taku ne, amma in suka wani abun ya fi ƙarfin ku. Bahaushe ce wata miyar sai a makwabta, wata kuma ta ma fi ƙarfin makwabta. Sannan Allah ta'ala ya bayyana wannan sai ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sai muka karfafe shi bi ruhil qudus. Kalmar ruh mudafun ne, al-qudus mudafun ilaihi, ruhul qudus. Kalmar ruh shine rai, al-qudus kuma wanda yake mai tsarki. Al-qudus rai wanda yake mai tsarki. Rai mai tsarki a ƙur'anance, ƙaran ma za ka yi neman mana aya?
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Wannan cikin suratul Nahali aya ta 102. Qul nazzalahu ruhul qudus, ka gani wanda ya sauko da shi gare shi shine wa? Wannan rai mai tsarki shine mala'ika Jibril. So a ƙur'anancin kan ce ruhul qudus ana nufin mala'ika Jibril. Mafhum? Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya taimaki Isa alaihi salam. Wannan yake kuma bayyana mana, malamai suka ce duk ƙarfin mulkin mai mulki a duniya iya neman taimako da ƙarfafawan Allah. Yanzu ba haka ba, wani sai ce to annabi kuma ya neman taimako ne? Annabi ne Isa, yana cikin ulul azmi, amma duk da haka ya nemi taimako, Allah ya ƙara mar taimako da mala'ika Jibril. Wurare nawa Allah ya turo mala'iku suka taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mala'ika Jibril ya zo filin yaƙin Badar, an yi Badar da shi, wanda har annabi yake magana ganawa da mala'ika Jibril akan yaƙin Badar, yana bayanin wanda suka fi kowa daraja a cikin sahabbai suna da suka je ahlu Badirin. Sai mala'ika Jibril ce mu ma a mala'iku duk wanda ya je Badar darajarsa a wurin Allah ta fi wanda bai je ba. Hatta a cikin mala'iku wanda ya kawo wa sahabbai ɗauki ranar Badar darajarsa a wurin Allah ya fi na wanda bai zo ba. So kaga annabi yana neman taimako. Duk mulki idan mai mulki ya da shi ba zai iya yi shi kaɗai ba, sai an taimake shi. Taimako na farko ya neman taimakon Allah. Mulkin gidanka, iyalinka ƙwaya ɗaya, 'yanka biyu, in babu taimakon Allah ba za ka iya ba. Abincin sai ka fita ka rasa inda za ka nemo shi. Wani matansa huɗu, ‘ya'yansa 19, ‘ya'yansa 27, yana ciyar da su da sauƙi. Kai mace ɗaya ne da ‘ya'ya biyu, kuma ga su abin tausayi ba hannu baka hannu ƙwarya, sai Allah ya taimake ka. In ka kawo abincin a iya dafawa sai da taimakon Allah. In ba taimakon Allah ba zai dahu ba. So a kome mu ciki sai mun nemi taimakon Allah. Ba matakin da ɗan adam zai kai wai yayi tunanin bai neman Allah ya taimake shi ya karfafe shi. Ran da ka ji baka da buƙatar taimakon Allah, daga zarar kuma lalacewar ka ta fara. Tunda annabi irin Isa alaihi salam iya neman a taimake shi, aka taimake shi bi ruhil qudus. Shi yasa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya taɓa magana a tafsiri ke cewa babu daga cikin annabawan da suka sha wahala na da'awa akwai Annabi Lut. Me dalili? Saboda bai samu mataimaki ba. Amma duk sauran annaba za ka ga suna da mataimaki, ga Annabi Musa, ga Annabi Harun. In ka ɗauki misali, Annabi Muhammad ya samu taimakon sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum da sauransu. Amma Annabi Lut ya zo ya yi aiki ne shi kaɗai gayya, sai zama ya sha wahala. Sai ce rashin mataimaki ya sa wahalarsa ta kai iyaka. So kaga hatta annabawa da manzanni suna neman taimakon mutane, bare ɗan adam.
Shi yasa babu wani abu na rayuwa na mulkin gidanka ko anguwa ko jiha ko ƙasa ko wani ɓangare ko wani association ko wani union ya babu taimakon Allah. In limanci ne, sai Allah ya taimake ka. In ba haka ba, wallahi sai ka shiga ta hadda da kai aran ma ne kullum ka je haddan Fatiha ba ta zuwa. Kuma ya za a yi sallan haka? Duk inda ka gwada Fatiha ta gagara zuwa, dole wani sai ya jawo ka a bar mai iya Fatiha ya shiga. Sai ka ji wuta ta ɗauke, kuma in ka dawo gefe sai ka ji Fatiha ta zo, amma an kauce gaba za ta zo ta ba. So kaga kana neman taimakon Allah, hatta abin da muka karanta ya zo fa a lokacin da muke buƙata, akwai taimakon Allah. In ba haka ba, wataran sai abun ya ɗauke wuta, ka san abun amma sai a shafe shi, ka ji kawun baka san shi ba. Don haka Annabi Isa iya neman taimako, Allah ya taimake shi. Walau sha Allahu, da Allah ya so. Kalmar lau ɗin nan iya ne, wato lau sha'a shartiyya ne. Sha Allahun nan shine asalin me? Shine fi'ilu shart, ya zo kuma tare da fa'ili. Sannan iqtatalal ladina min ba'dihim shine jawabu shart. Da imani in ba haka ba, to dan adam baya iya karɓan gyara. Dan adam zai iya ga duk hujja zai karyata. To shi za ake hatta annaba ana karyatawa. In ba haka ba, wa zai rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya karanta Qur'ani, ya duba mu'jizan da ke Qur'ani, ya ce Qur'ani ba gaskiya ba ne? Ka shiga field na embryology ka ga me Qur'ani yayi. Ka shiga field na oceanology ka ga me Qur'ani yayi. Ka duba irin mu'jizozin Qur'ani. Ai ka san wallahi dan adam bai isa yi ba. Wallahi dan adam bai isa ya ka kashi ne cikin ɗarin mu'jizan Qur'ani ba. Kai ka san wannan maganar Allah ce, amma duk da haka dan adam in ya ƙi gaskiya zai ce mu wallahi ba mu yarda ba. So shi yasa dole fa shiriyar nan sai mun yi da gaske. Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. Walakin ikhtalafu, sai dai mutane sun yi saɓani saboda ɗabi'ar su ne. Wane ce fari, wane ce baki, wane ce ayi, wane ce kada ayi. Allah ya ce faminhum man amana, daga cikin mutane akwai wanda suka yi imani. Man ɗin nan ba iya nufin mutum ɗaya ba ne, yufidul umum ne. Minhum man amana, akwai abubuwan da suke amfanar da umum kaman man, kaman al, wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alim, inji Ibnu Usaymin rahmatullahi alayh. So wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ya yi imani, ba mutum ɗaya ba, a cikin su akwai wanda suka yi imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin masu imani kuma ya mana ƙarin imani din. Wa minhum, a cikin su, man kafar, akwai wanda suka kafurce wa Allah. Yanzu simple example, wani lokaci sai Allah ya baka duk hujjar duniya ta akwai Allah kuma shi kadai ne, sai ya toshe basirarka. Kai ya dace ka tabbatar da samuwar Allah, sai ka karyata samuwar Allah. A wannan generation an yi wani mai bincike da a duniya ta amince da ana kwatanta ƙarfin aiki ɗinsa da mutane irin su Einstein, Albert Einstein. Shi ne wa Stephen Hawking. Ya yi research, iyakar research a Cambridge, University of Cambridge. Lokacin da na yi karatu a wurin, na yi wani course, har gidansa an nuna mun ga inda ya zama na lokacin da ke Cambridge yake bincike. Duniya ta amince mai ilimi ne. Ya yi bincike akan universe. Na daga cikin abin da ke bayyana girman Allah, ka yadda akwai Allah, bincike akan universe. Ya yi bincike a physics, ya yi discovery da dama, ya samu prize a duniya irin black hole nasa. Amma addiyansa ya ce shi bincikensa ya bayyana masa babu Allah. Kuma wallahi in ka karanta abin da ya bincika, abu ne ƙarara da ke tabbatar akwai Allah din. Kai ka tabbatar. Simple example, ka duba girman universe ka ce ba Allah. Gaya mun mutum ɗaya da ya sayi fili 50 by 50 ya gina kansa ya gida. Yanzu saman nan ka kalle daga ce babu wanda ya yi ta, kuma tun da muka tashi bata lalace ba, bata barke, bata faɗo ba, kuma a ce babu Allah? Haba jama'a, ai gida bai gina kansa, masallaci, mota ta taba yin kanta? Yanzu za ka yadda a yi mota a ce ita ta yi kanta? Kawai ka ce by nature ne haka kawai, kaza hadda kaza kaza kaza. Haba jama'a, ai waɗannan duk hujja da ke bata akwai Allah ne. Imamu Shafi'i rahimahullah na cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A duk abin da ka duba a duniya akwai abin da ke bayyana maka Allah ɗaya ne. A ko menene ka duba akwai alamar Allah ɗaya ne, kuma akwai abin da ke bayyana akwai Allah. Ba za ka iya kora Allah ban ka duba halittunsa. Walau sha Allahu, da Allah ya so, maqtatalu, da ba su yi wannan yaƙi ba. Wannan taukidi ne, ana taukidin abin da aka faɗa a baya. Amma duk da haka mutane son gaskiya sa sai sun yi yaƙi.
Walakin Allah, sai dai Allah, ya fa'alu, yana aikata, ma yuridu, abun da ya so. Tunda ya ba su, ya ba mutane zaɓi, kowa zaɓi me yake so. Wasu sun zaɓi su yaƙi, sun je sun yaƙi. Shi yasa annabawa da dama da suka zo sun yaƙi da wanda suka ƙi gaskiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi yaƙi, min babin misal. Annabi Musa, Fir'auna ya yaƙe shi, ya bi shi. Akwai annabawa da dama da sun yi wannan. Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya da masu bautan gumaka. So da haka don an ce yaƙi ba iya nufin ko da yaushe shine ma aiki da makami ba. Yanzu da'awa, wa'azi kaɗai jihadi ne a musulunci. Ka zauna ka ce Allah ya ce, ka fahimtar da mutane addini, a musulunci sunansa jihadi. Mafhum? Tayyib. Walakin Allah, sai dai Allah, ya fa'alu, yana aikata, ma yuridu, abun da ya so. Aran ma akan aya ɗayan nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 254 insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.